Suka zo suka ce ma Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, don Allah muna so ka faɗa mana wani hadisi guda ɗaya, amma duk hadisin da za ka faɗa mana ka tabbatar hadisi ne wanda ka ji shi da kunninka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana suna son hadisin da daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abu Huraira ya ji, sai su ma su samu falala na uku na jin hadisin. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce zan faɗa muku wani hadisi. Wannan hadisin ba faɗa mun aka yi ba, da kunni na na ji shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabana ya faɗe shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai fashe da kuka, ye kuka, ye kuka, sai faɗi suma. Hankalinsu ya tashi daga tambayan hadisi sahabi sai ya faɗi suma. Suka yayyafa masa ruwa ya farfado. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ƙara zama ya shiru, sannan ya kalle su ya ce zan faɗa muku hadithin da na ji shi da kunnina daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, wallahi sai ƙara fashewa da kuka. A taƙaice sai dai irin haka so uku yana suma yana farfadowa. Wani hadithi ne wannan? Yana gyara zama sai ce da su, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane uku da su za a buɗe gidan wuta ranar alkiyama, su ne 'yan sahun gaba da Allah zai buɗe wutan gida da su, wutan gidan wuta da su. Ya ce mutum na farko shi ne mutumin da Allah ya bashi alkur'ani. Mutumin da Allah ya bashi alkur'ani, ya iya karanta alkur'ani, ya kuma karanta, kuma duniya ta shaidi cewa wane makarancin ƙur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce da shi, na baka littafi na? Zai ce ƙwarai ya Allah, ka bani littafin ka. Sai Allah ya ce to me kai da littafin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ce ya Allah, na karanta shi, na yi aiki da shi. A nan daidai inda ya ce na yi aiki da shi, sai Allah ta'ala ce da shi ka zabta, ƙarya kake yi. Na dai baka ƙur'ani, duk duniya ta san kai gwani ne na gwanaye a karatun ƙur'ani, amma batun ka yi aiki da shi, san ranka ka ɗauka kai aiki da shi, ba ƙur'ani ba. Sai Allah ta'ala ya umarni da shi ya ce a wuce da shi gidan wuta. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani, ya ce sai mutumin da Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi kuɗi, zai zo ya yi ta ba mutane, ya ta sadaka a duniya, amma babban matsalar da ya samu ita ce bai sadakan domin Allah ba. Da ya yi sadaka domin Allah, ko tsare shi a tambaye shi ba za a yi ba. To shine Allah ta'ala zai ce da shi, na baka dukiya ya kai wane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai ce ƙwarai ya Allah, ka bani dukiya. Sai Allah ya ce me ka aikata da ita? Zai ce na yi ta ciyarwa kuma na ba jama'a. Allah zai ce gaskiya ne. Sai ce na ba su fi sabilika, domin neman yardanka. Sai Allah ce kazabta, ƙarya kake yi, ka ba su dan a ce wane jawad, mai yawan kyauta ne. Kawai kana so a shaide ka da kyauta, a ce kana yi, a ce ka fi kowa, ai kai ke yi, wane bai yi, kai ne na Allah. To duk an faɗa, amma ni na san ƙarya kake, ba Allah kake nufi ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai a wuce da shi gidan wuta. Sai mutumin da ya fita jihadi domin ɗaukaka kalman Allah, ya yaƙi, ya yaƙi, ya yaƙi, ya zubar da mazaje a sahun gaba, amma matsalan so yake a kwarzanta shi, a ce wane sadauki ne, wane gwarzo ne, wane barde ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi ya kai wane, na baka ƙarfi da lafiya kuma ka yi jihadi. Zai ce ya Allah gaskiya ne, haka akai. Sai Allah ta'ala ya ce da shi dan wa kai jihadin? Sai ya ce na yi jihadi ne domin kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin da ba na Allah ba ya ƙasƙanta. Allah ta'ala sai ce da shi kazabta, ƙarya kake yi, baka yi jihadi domin Allah ba, ka dai yi ne don a ce fulanin shaja', wani akwai jarinta, wani ai shi ya zubar da mazaje. Ya ce wa qad qila, kuma an riga an faɗi hakan a duniya, ladanka ya ƙare a can. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya umarni a jefa mutum cikin gidan wuta. Ya Allah kai mana tsari don tsarkin sunayenka. To shi yasa wannan gaba ta farko shine imani da Allah. Duk abin da za ka yi a duniya, kai ƙoƙari ya zamto Allah ne a ranka, kai ƙoƙari ya zamto Allah ne kake neman yardan shi. Duk mutumin da ya sami yardan Allah baya yin asara a rayuwarsa ta duniya ko a ta lahira, domin Allah shi yake asalin wato tsaya ma duk mutumin da ya yi ayyukansa domin Allah.